Wa an Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma an abihi, an samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah madaukin sarki ya ƙara yarda da su, daga baban shi, shi Umar kenan. Kala, baba ne Allah ya ƙara yarda da shi ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man dakhala suqa fa qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kataba Allahu lahu alfa alfa hasana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa maha anfu alfa alfi sayyi'a wa rafa'a lahu alfa alfi daraja wa bana lahu baitan fil janna. Subhanallah. To amma ina malam, hankalin tuwo na gamiya yi baka gani malam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai shiga kasuwa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nashi ne, wa lahul hamdu, godiya tashi ce, yuhyi wa yumitu, yana kashewa ya rayar, wa huwa hayyul la yamut, amma shi rayayye ne bai mutuwa, biyadihi alkhair, dukkan alkhairi a hannun shi yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan dukkan komai. Kataballahu lahu alfa alfi hasana, Allah zai sa a rubuta mai lada dubu so dubu, kyakkyawan aiki dubu so dubu, dubu so dubu nawa kenan? Miliyan, lada miliyan guda. Kaji ɗaya. Wa maha anhu alfa alfi sayyi'a, Allah zai sa a goge mai zunubai dubu so dubu, zunubi miliyan 1. Subhanallah. Wa rafa'a lahu alfa alfi daraja, kuma zai daga darajar shi har miliyan 1, daga daraja dubu so dubu. Mataki mataki a wurin Allah, ba mataki na aiki ba. Da kaga aikin kaki yana kara mutum matsayi, yana dan kofura kurtu ya koma kofura, ya koma sajan, ya koma ga kafaɗu, tun ga damce ya dawo ga kafaɗu kaza. To irin wannan daraja shi ko wurin Allah za ka samu shiga har daraja abin nan miliyan 1. Sannan wa bana lahu baitan fil janna, sannan kuma Allah zai gina mai gida a cikin aljanna. Rawahu Tirmidhi wal lafzu la. Imam Tirmidhi shi ya ruwaito hadisin kuma lafazin nashi ne. Wa Ibn Majah, haka ma dan Majah ya ruwaito, wa Ahmad da Imam Ahmad dan Hanbal, wal Hakim da Imam al Hakim, wa hasanahu al Albani. Albani ya ce hadisin mai kyau ne. Ce wanda yayi wal lafzu lahu, wanga lafazi na Imam Tirmidhi ne malam ya amfani da shi, ba lafazin Ibn Majah da Ahmad da Hakim ba.